Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Littafin Dr. Musin kashi na 32. Bismillahir Rahmanir Rahim. Jin ƙaran waya yasa ta sake tashi a karo na biyu, yasa ta ɗaga tana ƙara ce mata, "Wallahi kafin na ƙarasa wayar nan na ga kin shanye shi tas ko ranki ya ɓaci." Tun da ya ji ya san da Siyama na shi kam ya kasa gane wannan ɗure-ɗuren da ake yi mata ko na menene. Sai yayi magana a ce wai gyara ta ake. Shi kam ina ruwan shi da wani gyara, in dai zai ji shi saƙayo ai shi kenan. Jin muryarta tana cewa, "Idan ba za ka yi magana ba zan kashe wayana." Da sauri ya ce, "Anti, na yi." A taƙaice ta amsa da lafiya don Siyama ta ɓata mata rai. Jiya ya jikin shi ya yi sanyi, a hankali ya ce, "Daman gobe zan zo insha Allah." "Allah ya kai mu, na san me kake yi wa wannan kiran. To ka zo ka ɗauke ta ku tafi. Duk ranar da ka gama rarake ta, ta gane kuranta. Ita 'yar daɗi miji gatan da ake ƙoƙarin yi mata ba ta so. To ni na gaji, ka zo ku tafi. Na iya bakin ƙoƙari na. Ran da ta je ta zama kamar dusa ta nema da kanta ta gyara." Cikin sauri Siyama ta shanye tsimin ta aje kwaf ɗin, tana jin wani iri saboda baurin maganin. Shi dai Muhsin shiru yayi jin yadda Anta Hajara take faman faɗa kamar ta ara baki. A ƙarshe dai jin yayi shiru yasa ta ce, "Wato kai da ita kun ɗauke ni sakarai ko idan na yi magana za ku yi shiru?" Bawan Allah zuciyar shi cike da tsoro ya ce, "Dan Allah ki haƙuri anti, wallahi ba laifi na ba ne, ki haƙuri idan ranki ya ɓaci." Shi dai addu'ar shi Allah ya sa su bashi matar shi idan ya taho da ita sosai bayan ta haihu kafin ya kai ta Katsina su ganta. Duk wannan wulakancin da suke yi mai sai ya rama saboda sun ga a matsayi yake, shi yasa suke jan ran shi. "Anshi wayar ki ni kafin nan mazge ki marar kunyan ƙarya," cewar Anta Hajara bayan ta miƙa mata wayar. Cike da tsoro Siyama ta anshi wayar dan bata taɓa sanin Anta Hajara na da faɗa ba sai yau. Sai da ta ga ta fita daga ɗakin kafin ta danna handsfree ta ɗora wayar da saman cinyarta ta saka kuka tamkar yana ganin ta. Rintse idanun shi jin yadda sautin kukan yake dukan zuciyar shi. Sosai take kukan, shi ko ya rasa me zai ce mata. Sai ajiyar zuciya da yake saukiya. Sun yi kusan 20 minutes a haka tana aikin kukan kamar wacce ake duka kafin yayi ƙarfin halin cewa, "Please sorry my wife, dan Allah ki shiru mu yi magana. Kin san bana son wannan sautin kukan ko? So kike ki tayar min da hankali? Kina kallon yadda nake fama da su, sannan ke ma ki ƙara min wata damuwar. Duk fa ƙoƙarin da nake yi na samu kasancewa tare da juna ne. Dan Allah ki saurari abin da zan ci, kin ji?" Jin haka yasa Siyama ta ɗan tsagaita da kukan tana jan ajiyar zuciya. Katse kiran yayi yana cewa, "Sorry, bari na kira ki video call." Tana ɗaga wani limshe idon shi jin wani sabon al'amari ya tsarga jikin shi bayan ya kira ta video call kenan. Tar ya buɗe sa a kanta, ita ko ta ma manta dressing ɗin da yake jikinta. Wata yaloluwar rigar bacci ce mai hannun vest sai gidan bra da aka yi wa rigar da ɗan ƙaramin zip manne jikin breast cup ɗin. Hakan ya ba farar fata ta damar bayyana sai ƙyalli take da ɗaukar ido. Kusan rabin ƙirjinta a waje suke saboda yadda rigar ta yi mata kaɗan. Tsawonta ma ko bakin gwiwarta ba ta tsaya ba. Sai santala santalan ƙwaurukanta da ya bayyana. Kanta ko hula babu sai kwantaccen gashinta mai kyau da santsi. Jiya ya gaba ɗaya wata muguwar kasala ta rufe shi, dandanan idanun shi suka kankance tare da fara sauya kala. Ita ko Siyama saurin kawar da kanta ta yi gefe ɗaya ganin ko riga babu a jikin shi. Murmushi yayi yana shafa sumakan shi a ran shi ce, "Haba yarinya, saki shigo hannuna sai kin gane ni dan bariki ne, ashe rashin kunyar ƙarya kike yi ma." Ganin ta ƙi ta kalle shi yasa ce, "Idan baki kallo ni ba wallahi idan na kama ki sai na cinye ki." "Oke, na gane, sai yanzu kike jin tsoro na. Datan da kike ce min katon ta zudu baki tunanin za mu zama abu guda ba ko? Yanzu dai ki faɗa min me kike yi wa kuka." Jin haka yasa cike da yarinta ta ce, "Ni dai dan Allah ka ce masu Uncle Yusuf ka fasa auren, wallahi ba na so, tsoro nake ji." Ganin yadda ta yi magana cike da sakarci yasa ya saurin cewa, "Tsoron me kike yi?" "Ni dai dan Allah ka ce ka fasa, wallahi tsoro nake ji." Sosai ta bashi dariya ganin maganar take yi. Don duk maganar take yi fa'idanta a rufe suke, shi ko hakan yasa ya samu damar kallon kirjinta da suke tamfas tamkar za su tsone mai ido. Wasu yawu ya haƙuye makwat yana jin yadda girman shi take ƙoƙarin tona mai asiri. "To zan faɗa masu ba sai kin buɗe idonki. Mun yi magana kafin na sanar da su." Ita ko saboda tsabar yarinta bata san wayo ne zai yi mata ba. Ta yi saurin buɗewa tana cewa, "To wallahi na buɗe, dan Allah ka ce ka." Da sauri ta datse kiran tana sakin ƙara jin wani abu yana yi mata yawo a ƙwaƙwalwarta. Saurin katse kiran ta tana ƙwalalo idanuwan ta waje saboda tsorata da ta yi. Kashewar ta yi gaba ɗaya kafin ta dafe kanta tana cewa, "O ni Maryama na shiga uku. Kai wannan mutum baya da kunya ko kaɗan. Kai ni kam na ga ta kaina, Allah ka sa ya sake ni na huta, wallahi ni ba zan iya zama da wannan ƙaton ba."
Shi ko sosai yarinyar ta ba shi dariya, ga tsoro ga jan faɗa, kamar ba ita ce take ce mai ƙaton garjejen ta zuru ba. A fili ya furta, "Za ki ji yadda ƙaton garjejen ta zuru yake daga ranar da na damƙe ki sai kin yaba wa aya zaƙinta." Da haka ya faɗa toilet don ya san dole sai ya sake wanka saboda yadda ya ji wani yanayi na daban ya samu matsala. Ita ko tana wannan tunanin na abin da ta gani hannuwanta tafe da kai Anta Hajara ta dawo ɗakin. Da sauri ta ɗago tana ‘yan kame kame, ganin har yanzu ran Anta Hajara nasu kamar a ɓace yake. Sai da ta ƙare mata kallo tsaf kafin ta ce, "Ba ni wayata, kuma wallahi idan baki rinka ja mai aji ba raina ki zai yi, kullum ya rinka lalube ki, daga ranar da kika kwararrabe to wata zai auro, ke ko kina nan kin zama bola." Da sauri Siyama ta ɗago kai tana kallon Anta Hajara, idan ta har ya ciko da ƙwalla. Cikin tsoro ta ce, "Anti, dan Allah ku raba ni da shi, wallahi na fasa auren, ba na son shi. Ya je ya auri Anta Amira, kuma ni ya fi ƙarfi na, kin ga girman abin." Sai kuma ta yi saurin rufe bakinta da tafin hannun tana yin ƙasa da kanta jin irin sakin layin da take ƙoƙarin yi. Sosai Anta Hajara ta ji kunya ta kama ta, ita kam ta bani da wannan yaran. Siyama ba wayo, shi kuma yana abu kamar ba babba ba. Yanzu da wasu ta faɗa haka ai an samu matsala. A hankali ta zauna kusa da ita ta dafa kafaɗarta tare da kiran sunanta. "Siyama, Siyama, Siyama" har sau uku. Kafin ta ci gaba da cewa, "Siyama, kada na ƙara jin kin faɗa wa kowa wannan maganar, kin ji? Wannan sirri ne tsakaninki da shi, kin ji ko?" Ita dai Siyama ba baka sai kunne, gyaɗa kanta ta yi alamar to. Sannan daga yau ko me zai miki ko ya faɗa miki to kada ki kuskura ki sanar ma da wani. Ko da su Hindatu ne, in har ba neman shawara kike yi ba, kin ji? Sannan ita rayuwar aure sirri ce, ki kasance mai riƙon sirrin rayuwar aurenku kuma ki kasance mai juriya da haƙuri. Na fahimci mijinki ba mabuƙaci ne. Duk da ina da tabbacin ba mazinaci ba ne, abin da ya faru tsakanin kuma Allah ne ya kaddara, ba mu da yadda za mu yi. To dole sai kina ba shi kula idan baki so wata ta ƙwace miki shi. Ko kina so ya miki kishiya ne? Ko matan waje su janye miki shi? Cikin sauri Siyama ta girgiza kanta. Murmushi Anta Hajara ta irin nasu na manya kafin ta ce, "To me yasa kike cewa a raba auren ku?" Kasa magana ta yi sai kwalkwalle ta yi da ido kamar za ta fara kuka. "To na fahimce ki, amma bari ki ji, idan har aka warware wannan auren to ba zai sake saki a makaranta ba. Sannan za ki bar na estate ɗin a mayar da ke gidan Anta Aliya. Kin amince da hakan?" Da sauri ta girgiza kanta tana cewa, "A'a anti, ku yi haƙuri, na daina cewa ba na so, zan zauna da shi, kuma wallahi na alƙawarin duk abin da ya ce na zan yi mai, ni dai ya saka ni a school." Sosai ta ba Anta Hajara tausayi, don haka ta yi ta kwantar mata da hankali har sai da ta ga ta saka ta dariya kafin ta rufe mata ɗakin. Bayan ta bata wani haɗin zuma ta shanye. Bayan ta fita, Siyama ta daɗe ba ta yi bacci ba, tana tunanin maganganun da suka yi da Anta Hajara. Tabbas akwai abin da take son ganowa akan alaƙarta da Anta Aliya. Me yasa ake cewa za ta koma gurinta da zama tunda ta baro Sudan bata ƙara komawa ba har zuwa wannan lokacin, kuma bata ƙara ganin iyayenta ba, sai cewa aka yi sun yi haɗari a jirgin sama sun mutu? Amma ta yi alƙawarin za ta tambayi Yaya Faruk, ta san shi zai faɗa mata gaskiyar abin da ya faru. Da wannan tunanin bacci ya ɗauke ta mai cike da mafarkin Yaya Muhsin. Ita ma Anta Hajara ta koma bedroom wurin Uncle Yusuf, a nan take sanar mai rigimar Siyama. Shi ma murmushi ya ce yarin ta ce wata rana za ta daina. Don Muhsin kuwa da ƙyar ya samu bacci, ɓarawo ya sace shi da tunanin gobe ta yi ya damƙi hanyar Katsina. Washe gari tun ƙarfe 7 da mintuna ya baro garin Daura, cikin mintuna 30 ya shigo estate ɗin. Da faɗin mama ya nufa. Shiru gidajen suka ɗauka. Kasancewar safiya ce duk suna bacci. A kicin ya tadda mama tana soya mai arish da ƙwai. Kasantuwar ya sanar da ita zuwan shi. Ganin bata ƙarasa ba ya ce, "Bari na je na shirya a faɗina. A kai man kayan breakfast ɗin." Ya juya zuwa part ɗin shi. Sosai mama ta ji tausayin yaron ganin yadda duk ya yi ɗan wuya, dan ma yana da kyau da sai an gane ramar shi. Karfe 10 saura ya kammala shiryawa. Safina ce da Khadija suka yi knocking a bakin part ɗin nashi. Tasowa ya buɗe, ganin su ne yasa ya matsa gefe. Kayan suka aje saman dining kafin suka wuce. Ya ce suka ce, "Ina kwana?" "Lafiya lau," ya juya. Ya amsa ya juya suka yi suka fita. Safina part ɗin mama ta koma, ita ko Khadija part ɗin Anta Hajara ta nufa don kai wa Siyama labarin zuwan angon nata. A cikin blanket ta riske ta tana sharar bacci saboda raba dare da ta yi ba ta yi bacci ba. Sai da ta yaye blanket ɗin kafin ta daka mata duka a saman cinya. Siyama zabura ce tana lalube ganin yadda take ganin wani abu a duhu cikin idonta. "Yarinya, kina nan kina aikin bacci tun ƙarfe 7 ya Muhsin ya shigo estate ɗin nan. Yau za mu miƙa ki hannun shi, gwamma ki tashi tun kafin Anta Hajara ta shigo." Mutsitsike ido Siyama ta fara yi jin abin da Dija ta ce. Cikin mutuwar jiki ta fara ƙoƙarin sauka daga gadon take cewa, "Allah ya isa na da kika tashe ni a bacci.
Kuma sai na faɗa Yaya Faruk tunda ke ma kin fara tsanata. Da haka ta shige toilet tana faman gunguni. Gadon Khadija ta hau gyarawa tana dariyar mugunta a fili ta ce, yarinya, duk wannan rashin kunyar taki sai kin daina ta idan kika ji maza. Sai da ya kammala break ɗin kafin ya fito cikin dakakkiyar milk ɗin shadda ɗinkin zamani sosai ta ƙara fitar da kyawun shi. Takalman shi masu kyau da tsada, shi ba ma abocin saka hula ne ba, sai irin loluwar sumar shi da ya gyara, agogon silba ne ɗaure a tsintsiyar hannun shi, sai wayar shi ƙirar kamfanin iPhone 12 Pro Max sabuwar yayi kenan. Cike da takun mazantaka ya fara takawa zuwa faɗin Hajiya Kaka. Ba kowa a falon sai ƙaran fanka da AC da suke kaɗa. Bedroom ɗin ya nufa da sallama ɗauke a bakin shi. To masha Allah, sai ku tare mu cikin shiri na gaba don jin ci gaban wannan labari. Kada dai ku manta da danna mana like. Idan kuma wannan ne farkon zuwan ku tashar, to ku danna mana alaman ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.